Da ya shafi ɗalibai wanda ba su yarda da shi ba domin ɗaukan matakan gaggawa.
Duk inda ɗalibi ke tare da ID card ɗinsa na jami'a. Kuma amfanin masu zauna a cikin makarantar shine wani lokacin za a kai ƙarfe 12 ta yi, za a kulle gate ɗin makaranta, ba za a ƙyale ka shigo ba, saboda ka baka da access to wuta da ake da ita da internet za ka yi karatu. So in yaro ya abin da ya fi masa shine yaro ko yarinya ta zauna a cikin campus, tana da access to facilities, za ta yi komai. Amma inda abu ya kama cewar an zama an rasa accommodation ana waje, to muna jan hankali, muna ƙara kuma jan kunne na yaran cewar ba yaron da za a bari, za a sassauta ni ko yarinya da ta yi wani abu wanda yake ya keta dokokin ita makaranta ko kuma tarbiyya ko kuma al'ada ta gari. Saboda akwai ana mun samu irin wannan matsalolin yadda suke sa kaya a waje daban da suke sa a makaranta, ko kuma suna tafiya sata da hatsaniya da sunan su yan jami'a. Mun samu da yawa kuma an hukuntar da su, kuma ba za mu daina ba, za mu ci gaba.
Ya kuma ƙara da cewa tsaro hakki ne da ya rataya akan kowa da kowa domin kyakkyawan dogaro da kai. Ya kuma tabbata cewa jami'ar tarayya da ke Dutse na da cikakken tsaro, wannan ta sa iyaye daga ko'ina suke ƙoƙarin kawo 'ya'yansu domin samun ingantaccen ilimi da tarbiyya.
Mu ba alfahari ba, duk yaron da ya shigo daga shekarar duk inda ga da yawa, shi yasa in wannan shekarar mun sami yara misali guda 1000, wata shekarar sai ka samu yanzu a wannan shekara sai da muka nemi abin da ake cewa waiver daga JAMB, saboda yaran sun yi ana ta trooping, ana ta tahowa. Mun ga an ƙara buɗe departments, so ana ta tahowa, suna nan sun tare da yawa, ana kuma ta ba da admission din. Shi sa ma muke ta samun challenge na inda za mu zauna da ɗaliban. To wannan kuma yana da alaka da cewar an san ana samun ilimi mai inganci, kuma ana ba su kulawa da ta kamata. Iyaye in sun kawai yansu makarantar suna komawa su yi bacci da idan su a rufe, cewa sun tabbatar in Allah duk abin da ake ya kamata tarbiyya ana ba wa yara yadda ya kamata.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka zanta da wakilinmu sun bayyana irin ƙalubalen da suka fuskanta wajen daidaita kansu da rayuwar jami'a da kuma yadda suka samu kansu daga guraren da suka fito.
Kafin in zo nan, na san dai akwai bambanci da university than day school. So na sa ra'ayina cewa abin da ya kawo ni shi zan sa duk ra'ayina a kan shi.
Jami'a waje ne na samun ilimi, ba wai ilimin da zaka je aji ka koya ba, waje ne na ilimin rayuwa da sanin zamantakewa na al'umma. So idan kai ƙoƙari ka dage ka fahimci cewa me ya kawo ka, dalilin me ka zo yi, ka tabbatar da cewa baka zubar da tarbiyyar da aka maka a gida ba, so zaka tsinci kanka cewa rayuwa ta zo maka cikin sauƙi, sannan kuma ka fuskanci abubuwa da kake da su ba bayan akwai abubuwan da ake cewa extracurricular activities.
Sun jaddada ƙudurinsu na jajircewa da mayar da hankali wajen ganin sun samu nasarar da suke nema.
Wannan sabon guri ne a gare su. Mu a matsayin wanda muka zauna tsawon lokaci mun san irin yadda wurin yake. Wuri ne wanda zai baka dama da ka yi achieving duka wani abu da kake so ka yi achieving a rayuwa, muddin in ka mai da hankali akan abin da ya kawo ka, muddin idan ka yi tarayya da mutane wanda suka san abin da suke yi, so abin zai taimake ka kware matuƙa.
Ɗaliban sun yi kira ga sauran takwarorinsu ɗalibai da su mayar da hankali kan karatunsu, su kuma tuna da cewa ita jami'a wuri ne da ake ba da ilimi da tarbiyya, ba wai iya karatun kaɗai ba. Tarbiyya na da mahimmanci wajen koyo da koyarwa a jami'a. Sun sha alwashin tsawon zamansu a jami'ar za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan saƙo a bayyane yake da cewa ƙalubale da akwai shi, jajircewa wajen neman ilimi, girmama doka da ƙa'idoji, kyawawan halaye su ne tubalin nasara a rayuwar jami'a. Aminu Aminu, labaran NTA.
Da fatan za a fara a sa'a. Masallacin yau da kullum da ke sakatariyar gwamnatin tarayya ta nan Dutse ya koma masallacin Juma'a. Mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ya ɗabbaƙa. Hakan ya ba da damar a dinga yin sallar Juma'a ta kowane mako a masallacin kamar sauran masallatan Juma'a. Wannan wani ci gaba ne ga ma'aikatan sakatariyar da kuma mazauna kewayen sakatariyar.
An kuma buɗe masallacin a hukumance, inda aka gudanar da sallar Juma'a ta yau. Ga rahoton da wakilinmu Aminu Aminu ya haɗa mana.
Da yake jawabi kan wannan babban ci gaba da aka samu, Mai Martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ya bayyana cewa ɗaukaka darajar masallacin na ɗaya daga cikin ƙoƙarin ƙarfafa ibada da kuma bunƙasa haɗin kai a tsakanin musulmi. Ya yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu zaman lafiya, ladabi da tsoron Allah, tare da yin addu'o'i domin ɗorewar zaman lafiya da ci gaban jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya.
Za a ci gaba da ƙasa addu'a da zaɓaɓɓun shugabanninmu. Kowa ya san yadda halin da muke ciki a wannan ƙasa na ƙuncin rayuwa da rashin tsaro. Saboda haka ina fata za mu shigo watan azumi, ina fata za mu amfani da wannan dama a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa kai addu'a, a wa shugabanninmu addu'a, Allah ya ba su ikon yi mana jagoranci na gari.
A huɗubar Juma'a ta farko, limamin masallacin Sheikh Usman Ishaq Musa ya jaddada muhimmancin tsoron Allah, taƙawa, gaskiya da ayyukan alkhairi.
Ba wanda ke raya masallatai, kaɗai masu raya masallatai su ne wanda suka yi imani da Allah da kuma suka yi imani da ranar lahira, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, kuma ba su ji tsoron kowa ba sai Allah. Sai Allah ya ce wa'annan suna sun kusa su kasance cikin shiryayyu. Sannan sai kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya magana cewa akwai wasu mutane bakwai da manzon Allah ya ce za a saka su cikin inuwar Allah a filin kiyama sada rana ta kwalle. To shine sai ce daga cikin akwai mutumin da zuciyarsa tana ɗamfara a masallaci, don nuna muhimmancin aikin da suka yi, da kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sama ko zuwa masallaci ko kuma ya yammaci, to Allah zai tanada masa wani masauki na musamman, za a gina masa wani masauki na musamman a cikin aljanna. Duk.
Musulmi da suka kasance sun halarci sallar Juma'ar sun jaddada godiyarsu ga masarautar Dutse bisa wannan jajircewa da samar musu da masallacin da ta yi, domin a baya sukan sha wahala wajen zuwa sallar Juma'ar, musamman lokutan aiki.
Murna da wannan, muna godiya, muna kuma fata Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka. Kuma abin da muke buƙata ga mutane shine a ci gaba da raya wannan masallaci hissiyan wa ma'anawi, a ringa yin ibada a cikinsa, sannan kuma ana gyara shi, ana tsaftace shi.
Da dama daga cikin masu ibadar sun nuna godiyarsu ga majalisar Mai Martaba Sarkin bisa wannan gagarumin aiki. Ana sa ran ɗaukaka masallacin Sakatariyar Tarayya zai ƙara bunƙasa harkokin addini tare da ƙarfafa rayuwar addini a cikin birnin Dutse. Aminu Aminu, labaran NTA.
Masha Allah, da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kuma kare mu daga dukkanin sharrin da ke tunkaro mu. Muhammad Musa Askira na tafe da labaran cikin harshen Turanci. Mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alherinsa.
From breaking news to heartwarming stories, NTA remains Nigeria's trusted voice. To our partners, government agencies, corporate bodies, political parties, and religious institutions, thank you. And to our millions of viewers, you are the reason we serve. Through every moment, big and small, we tell Nigeria's story with pride, balance, and integrity. As the new year begins, expect more, better programs, innovative storytelling, clearer signals, and fantastic broadcast deliveries that meet global standards. Together, we move forward with stories that matter. Nigerian Television Authority, Africa's largest network. You can't beat the reach.
Jigawa State Local Government Service Commission displays its 2025 scorecard to media. And the new students of Federal University Dutse experience a new environment and leaving home for the first time. Good evening. This is NTA Dutse News at 7 o'clock. Welcome. My name is Muhammad Musa Askira, and now the news in details. The Jigawa State Local Government Service Commission says it has promoted 1,682 staff in the state and paid over 58 million naira in service training allowance. The chairman of the commission, Uba Bala Ringim, stated this at the annual press briefing of the commission to newsmen in Dutse. And Awal Muhammad Kazaure has more for NTA Dutse.
The chairman of the commission, Uba Bala Ringim, said the Local Government Service Commission is saddled with the responsibility of appointment, promotion, discipline, capacity building, and manpower development of local government staff. It is also in charge of posting and deployment of senior personnel. The chairman explained that 1,682 local government staff were promoted in the state and the payment of in-service training of 658 staff, which cost over 58 million naira.
Payment of project allowances. Project allowances were paid to 152 local government staff who benefited from sponsored academic work programs, including MSc, BSc, HND, and diploma programs, in recognition of their participation and contribution to development of our oriented projects.
The chairman identified key challenges and proffered solutions to the challenges.
The Commission conducted working tours visit to 27 local government councils. The visits were aimed at assessing operational performance, improving staff efficiency, ensuring effective grassroots service delivery.
He explained that the commission remains committed to effective human resource management, strengthening grassroots governance and overall development of Jigawa State. He appreciated the efforts of Jigawa State Governor Malam Umar Namadi for his efforts and staff and leaders of the commission. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
Starting a university education can be a wild ride, especially when you are navigating a new environment and leaving home for the first time in history. Many new students struggle with adjusting to campus life, citing challenges like unpreparedness for the university life, economic hardship, inadequate accommodation, and among many other hardships. Correspondent Aminu Aminu visited Federal University Dutse to hear the level of students' preparedness to the journey ahead.
Speaking with NTA Dutse News, Dr. Nasir Muhammad Umar, Dean Student Affairs, Federal University Dutse, emphasized that university management is committed to students' welfare, discipline and conduct remain non-negotiable. He warned that students must conduct themselves responsibly and avoid actions that could tarnish the image of the university.
So my advice now to the new students is, they are now in this campus, they are meeting a peaceful campus, a morally sound and standard campus. We expect them to maintain that standard and to follow the rules and regulations. And we operate an open door policy wherever they are, they see things that they don't understand, they have questions to ask, they are always free to ask.
Dr. Nasir called on all new and returning students to be law-abiding wherever they find themselves, whether within the campus, in hostels, or outside the school environment. He urged parents, guardians, and members of the host community to promptly report any misconduct or activities involving students or individuals hiding under the cover of students to the appropriate university authority for immediate action.
We are rated as the most sought after university in the Northwest as it is now. And this is because of the kind of leadership given by our Vice Chancellor, Professor Abdulkarim Sabo Muhammad, the outgoing Vice Chancellor. And he has created a learning environment that Make the parents feel that their students are always, first of all, safe in terms of security, because we thank Almighty Allah, because Jigawa is a very safe state, and also he has made the campus also very, very comfortable for them.
The Dean Student Affairs further stressed that security is a collective responsibility. Meanwhile, students who spoke to our correspondent expressed readiness for the journey ahead.
So I already set my mind from home set that I'm coming to a higher level, far from my day school. Like, so I set my mind at 100% that what I came to do should be what my focus is on.
Coming here, leaving on everyone behind at home, leaving a lot of things behind, and coming here to face a very, very new system, unlike the secondary school or the primary school you've gone through. You have to be determined. And determining yourself that, okay, I want to make my parents proud. I want to make myself proud. I want to go out of this environment after 4 years with something very, very presentable.
The students call on their fellow undergraduates to remain dedicated to their studies and stay focused on the purpose for which they were admitted. They reminded themselves and others that the university awards certificates not only by learning but also by character, urging students to uphold good morals, discipline, and academic excellence throughout their stay in the institution.
This is a new environment and they have to know how to balance between meeting new people. Their class is different with secondary school, so they need to prepare well. Actually, they need to know the environment at first place, and they need to align themselves with the ideology of their faculties, their department. They should not waste their time doing unnecessary thing, because this is an academic environment. It's an environment that needs for them to prepare well. It is environment that will allow them to meet their aspiration. It is an environment that if they focus on what brought them here, they will make their parent, their guardian proud.
The message is there clear. While challenges exist, commitment to learning, respect for rules, and good character remain the foundation for success in university life. Amina Aminu, NTA News.
The Federal Secretariat, Jigawa State Federal Secretariat, Jumat, I mean, Daily Prayer Mosque in Dutse has been officially upgraded to Friday Prayer Mosque by His Royal Highness the Emir of Dutse, Dr. Hamim Nuhu Sanusi. Correspondent Aminu Aminu has more on this report.
Speaking on the development, the Emir of Dutse, Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sanusi, described the upgrade as part of efforts to strengthen Islamic worship and promote unity among Muslims. He urged worshippers to uphold peace, discipline, and devotion to Allah, while also praying for continued peace and development in Jigawa State and Nigeria at large. Emphasized the importance of fear of Allah, taqwa, honesty in public service, and peaceful coexistence. The Jumat prayers attracted a large congregation including senior government officials, civil servants, Islamic scholars, traditional rulers, and members of the public. Many worshippers expressed gratitude to the Emirate Council. The upgrade of the Federal Secretariat Mosque is expected to enhance spiritual activities and strengthen religious life within the Dutse metropolitan. Amina Aminu, NTA News.
And that brings us to the end of tonight's edition of the news. Thank you very much for being with us, and thank you so much for always being with NTA Dutse News at 7 o'clock. Join us tomorrow for more on NTA Dutse News at 7 o'clock. Until then, have a wonderful night rest. Bye for now.
From breaking news to heartwarming stories, NTA remains Nigeria's trusted voice. To our partners, government agencies, corporate bodies, political parties, and religious institutions, thank you. And to our millions of viewers, you are the reason we serve. Through every moment, big and small, we tell Nigeria's story with pride, balance, and integrity. As the new year begins, expect more, better programs, innovative storytelling, Clearer signals, and fantastic broadcast deliveries that meet global standards. Together, we move forward with stories that matter. Nigerian Television Authority, Africa's largest network. You can't beat the reach.